Kamar Dr. Ahmad ɗin nan, jama'a, sai da ta kai mishi ya shiga kunci a rayuwar shi, har da ya fito yana faɗi a cikin karatuttukan shi. Suka tsai da albashin shi, aka ce a daina biyan shi albashi. Lecturer ne, PhD yake da shi a ɓangaren hadisi, yana karantarwa. Bai taɓa samun kanshi a wannan matsala ba sai da ya zo ya sanya karatun Sahihul Bukhari yana yi. Kuma ka je ka ji karatun Bukhari ma yadda yake yi fa. A cikin yayyafa ruwan sanyin da yake yi, in ya zo kan matsala fa, baya yin irin yadda muke ko kaɗan ya ce ga abin da yake daidai shine kaɗai daidai, ɗayan ba daidai ba ne. A'a, sai ce kaza malamai sun ce kaza, malamai sun ce, sai ce kowanne ka ɗauka ya yi duka daidai ne. Amma duk da haka aka ce a kashe shi. Ana nan sai ainihin suka ce a dakila albashin shi, a daina bashi albashi. Idan magariba ta yi, nan ƙofar Gadon Ƙaya zai zo ya sa motar shi, yana da 'yan motar shi wata Hilux, yana ainihin yin tasi da ita gwarzo-gwarzo, yana nemo abincin da zai ci. Shi da kanshi ya faɗa a cikin karatun shi. Ni kam na san haka, ni da kaina na san haka dama, ni na san haka. Amma da al'amari ya kai al'amari, da kanshi da kanshi ya fito yana faɗin haka. Littafin Irwa'ul Ghalil gashi nan, shi ya siyar mini da shi, gashi. Wannan littafin Irwa'ul Ghalil, Dr. Ahmad ya sayar min da shi ₦5,000. Ta kama ne din nake faɗi saboda ire-iren waɗannan matsalolin suna yaɗuwa cikin matasanmu. Ƙuntata mishi akai a da'awa, ya zama abin da zai cefa ne a gidan shi. Senior lecturer, doctor, doctorate degree yake da shi, yana karantarwa, suka tsaye da albashin shi. Da la'asar sakaliya ya kira ni, muka je, fito da littafin, ya ce littafin nan malami na ya ɗauka ya bani shi hannu da hannu, Albani. Ya ce ba ni son littafin nan ya je inda zai bata a daina ganin shi a duniya, tare da cewa akwai irin shi a kasuwa. Ya ce amma ina jin daɗin wannan hannu da hannu ya kawo ya bani. Na haka je kaka kawo 5,000, ka je ka riƙe littafin nan, na san zai tsiran a wurinka ne. Gashi yau kusan shekara 28, eh, afuwan, yau kusan shekara 18 aka kuntata mishi rayuwar shi. Ƙarshe da tafiya ta tafiya, me ya faru? Ya nemi taimako a nan cikin masallaci, aka gina makaranta kai tsaye a bayan wannan masallacin. Sai da ya gama ginawa kaf, sai gwamnati ta ce ai filin ba nashi ba ne, kai manta cikin jami'a ne. Don haka sai aka ce an ƙwace makarantar. Sai zo yana cewa daga na yi kaza, daga na yi kaza, daga na ni duk sanda muka haɗu dariya nake yi. Sai in ce, "Malam, you are welcome to the field, marhaban ila saha ad-da'wiyya, yanzu ne ka shigo fagen da'awa." Ya ce, "To me na yi ne?" Sai in ce, "A ba komai fa, ba komai, kai da'awa ne kawai." "To ai abin da na faɗa akwai dalili." Na ce, "Ai ƙwarai da gaske." Wato kaga wai da su suna ganin muna faɗe ba dalili ne, don haka ake ƙaryatawa mu. Da ba mu iya faɗe ba ne, don haka ake faɗa da mu. Don haka duk wanda ya ce ba mu iya da'awa ba, mu ba ma cewa mun iya, sai mu ce a'a, ya zo ya yi. Amma kar ya tsaya gefe guda ya ce ba mu iya ba, amma ya shigo ya yi shi. Ko kun fahimta jama'a? Mecece da'awa? Shine ka rinka neman yadda mutane za su gyara ibadarsu, ka rinka masu wa'azi game da shirka, ka rinka masu wa'azi game da bid'a, ka rinka wa'azi game da fasikanci, game da zalunci, ka rinka cewa kaza ba daidai ba ne, ga abin da yake daidai a yi, ka rinka ka ne musu nasiha, ka saurari me zai biyo baya kwana biyu. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka matasa, idan za ku yi da'awa, wallahi ku tashi ku yi da'awa. Kun san cewa akwai lokacin da sai da aka tirsasa Dr. Ahmad sai da ya bar ƙasar nan? Ba wai aka kore shi ba, a'a, aka kuntata mishi rayuwa sai da ya bar ƙasar nan, sai da ya tafi jami'ar Nijar ya nemi karantarwa, ya ce kawai don ya samu sassauci. Wannan na kawo maka misalin wai su da ake ganin masu sassautawan kenan. To me sassautawan ta tsinana? In ka zaunar da shi ka tambaye shi haka ne ya kamata a yi da'awa, shi kan shi ya san ba haka ba ne, amma yana ganin wai a yi musu haka ne dan ko a tafi sannu sannu. Amma sai zama ba su bambance shi da duk wanda ake ganin mai zafin ba. Da suka tayi ma sai suka ce ya fi Gumi sharri. Kalmar da suka faɗi.